Ya ba mu labarin yadda bayan yawuce-yawuce da ya yi daga nan sai can, kusa duka dai sanadiyar riƙo ɗin, daga bisani dai ya dawo wajen wannan kaka nasa, wato ɓangaren mahaifi kenan. Kuma mun ji yadda ake ta gwagwarmaya, musamman dai wannan bawan Allah ya ce shi kullum ba shi da matsala fa sai matsalar abinci. Wanda kuma shi wannan kaka nasa tun da matarsa Allah ya mata rasuwa, ya kasance wato sai dai a kawo mashi abinci daga gidan wato 'ya'ya da jikoki. Kuma wannan bawan Allah shi ne yake zaune a wannan gida yake kula da shi. To sai dai game da wato yadda yake kula da shi ɗin, shi wannan bawan Allah ya ce yakan yi ƙoƙari ya kyautata masa, amma shi kuma sai ya rinƙa nuna masa kamar bambanci tsakanin shi da waɗanda su ba ma kula da shi suke ba. Wanda mun ji yadda duk dai a matsalar samun abinci ɗin aka samu maƙota wanda ya ce sun zo gudun hijira, ya kasance su suke tallafa mashi a ɓangaren abincin. Sai dai mun tsaya a wurin da ya ce su ma fa wato tun ba a daɗe ba dai a lokacin tashinsu ya zo su ma suka tashi. Yanzu za mu ɗora a kashi na biyar wanda kamar yadda masu sauraro suka sani dai shiri ne da yake zuwa muku a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi tare da ni Mu'azu Musa Ibrahim, ankul ɗin 'yan dagwai-dagwai. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyar.
To barka dai Uncle Mu'azu.
To a shirin da ya gabata mun ji yadda duk da kai dai matsalar ka dai abinci abinci haka masu sauraro suke ta faɗa. Gashi kuma waɗannan baƙi da kuka yi maƙota su ma sun zo suna tallafa maka ɓangaren abinci, ga kuma lokacin tashin su yayi. Me ya faru?
To daga nan dai akwai wannan abokin nawa wanda ɗan jika ne shi ma a wajen ƙanin kakanmu. To muna tare da shi gida ɗaya, da muna tare a ɗakin kakanmu wani daban.
Haka.
Sai shi kakansa ya ce ya bari, dama na faɗa ma tun farko ba sa so su gan mu tare da shi.
Eh.
To daga baya suka ce ya tashi ya koma cikin can gidan shi kakan da yake duk babban gida ne.
Da ɗaki ɗaya kuke kwana?
Eh, da
Sai suka ce shi ya tashi ya koma gidan ɗaya kakan naku?
Eh, ya tashi ya koma ba.
To me yasa?
Eh to ni ma da yanzu ban san dalili ba gaskiya.
Eh, kamar ba sa son ya mu'amala da kai?
Eh, gaskiya ba sa.
Tunda kai maraya ne ba ka da mahaifiya, wataƙila a wannan lokacin duk abin da za a yi a kula da kai ka rasa. Da haka su ma kuma suna ganin bai kamata yaransu su yi mu'amala da kai ba, ko rigiman ne ba sa so su ka goga musu. Tunda duk dai a lokacin ka ce ka yi hankali.
Ba gaskiya ba haka ba ne, a lokacin ai na nutsu. Kuma bayan haka shi ma kamar yadda yake wannan shi ma kakun kakarsa yake riƙo aka kai shi, ita ma ta rasu. To muke tare daga baya dai aka dai ɗakin da yake da ya ce ya koma ya rushe. Dole dai baya so ya dawo muka ci gaba da zama.
Eh.
To daga nan shi in ya karɓo abinci he ya zo mu da abin da he muka zo mu komai tare muke yi. Za mu yi ɗinkin hulan nan tare, idan lokacin yankan shinkafa ne za mu tafi tare. Aikin ginin ma da muke yi muna iya zuwa tare.
Haka.
Duk da dai ina da wata matsala da ba kowa a lokacin ba kowa ne yake ɗauka na aikin ba.
Me yasa? Wace matsala ce?
Akwai wani ciwon ciki da yake taso min na gefe, ciki na ya ciwo gefe. Wani lokacin mun je ana aiki sai ciwon ya fara.
Kamar ciwon ciki yake zuwa maka lokaci zuwa lokaci?
Eh to ana aiki sai ciwon cikin ya zo to kaga.
Amma su a gidanku a lokacin sun san kana da wannan ciwon ciki?
Eh, sun sani.
Sun taɓa attempting na a ce a ɗauke ka a kai ka wajen likita ya duba ko a yi scanning a ga me yake damun ka?
Eh, gaskiya ba a sani ba tunda lokacin da na samu.
Ba a sani ba kamar yaya? Ka ce sun sani a baya, amma ɗaukan ka ɗin ne ba a taɓa tunanin a kai ka a yi maka wannan ko scanning ko wani abu?
Eh, ba su yi haka ba gaskiya tunda a lokacin dai da na haɗu da ciwon ga matsalar da muke ciki da mahaifinmu.
A lokacin wannan shiga tsakaninku da aka yi.
Eh, to a lokacin a gidan da na gidan kakanmu akwai asali gidan da na zauna na farko. Babban ɗanta ya yi aure. To amaryar da aka tashi ana kawo ta aka kai ni aka ce ina zuwa aike. Duk abin da za ta aike ni ne ɗan aikenta ma'ana.
Wa ya ce ka je can ɗin?
Ita mariƙiyata ta farko kenan.
Haka.
To daga baya har ta girma har ta haifi 'ya'ya ma mun sa shaƙu da ita sosai.
Ta zama mata kamar kai ne ɗan zaman ɗaki.
Yauwa, eh, to muna tare a haka, to muna gida ɗaya, ita ma lokacin za ta ɗau abinci ta bani.
Haka.
To akwai lokacin da ciwon cikin ya tashen mun ma ina gidan. To sai sun dai sun ban magani na sha, sun kawo min abinci dai.
Su suwaye suka kawo maka magani da abincin?
Ita wannan Ita wannan matar yayan namu wacce A cikin gidan suke, kawai ɗakuna ne kowanne da ɗakin da kewaye.
Tunda kusa ne. Ɓangare daban-daban.
Eh.
Kai kawai a lokacin dai an maka uwa, inda dai zaka samu ka ci abincin nan.
Eh, kafin da dai aike kawai aka ce, to daga baya ne da muka shaƙu da ita haka yi ne komai take min. To daga baya sai suka ji motsi da yake a zaure yake kakan namu, sai suka ji motsin babanmu ya shigo. Sai suka ke mai magana har zai fita, suka ce wane fa yana ɗaki baya da lafiya.
To.
To abin da zai baka mamaki, shi da yadda yake damuwa da rashin lafiyan mutum, da ya shigo ya ɗaga labule ya leƙa ni ya ganni, to a ciki dama na ce ma ana kawo lemo da yalo haka, ina ga yalo ne ko guda biyu ya ɗauka ya ajiye tafi.
Bai tambaye ka me yake damun ka ba?
Bai ce komai ba, daga nan ya tafi.
Wanda a baya ai mun ji lokacin da ka ce an ɗauko ka daga wani ƙauye da ka dawo haka ya ta yayi nan da kai yayi nan da kan wajen ƙoƙarin nima maka lafiya. Amma a nan kuma sai ya zama ya nuna kamar bai damu ba?
Eh, shi a rashin lafiya kowa in dai ka ce baka da lafiya, to yana zuwa ma ya shigo ya ganka a kwance, me ya faru baka da lafiya, to zai tambaya me ka sha magani, in ka ce eh to wannan zai, amma in baka sha magani ba zai iya fita ma ya je ya nemo duk inda yake ya kawo ma, kuma zai faɗa ya aka yi baka sha magani ba kaza kaza to.
To kai kana ganin wannan shiga tsakaninku da aka yi ne ya kawo har mahaifinka ya maka haka a lokacin?
Eh, gaskiya wannan matsalar ce. To daga haka muna nan dai muka ci gaba da tafiya.
To amma ya aka yi a lokacin akan rashin lafiya?
Eh, haka dai har dare ina ga ban ma san lokacin da aka yi magariba ba. To wani lokaci
Kakan fita daga hayyacinka ne akan ciwon cikin?
Eh, gaskiya. Dan ko ido ba na iya buɗewa a lokacin. To a wannan shi da nake faɗa ma, wannan aboki dai ɗan uwan nawa. Shi ne wani lokacin in ya zo ko cikin dare, tunda muna kwance shimfiɗa ɗaya, in ciwon ya tashi da addu'a haka da waye shi yake, dan baya iya bacci yana yi bacci.
Shi wannan abokin naka wanda ka ce kamar iyayensa ba sa son ku yi mu'amala?
Eh, shi dai.
Eh, kai ku kuma a gefe ɗaya kanku a haɗe.
Sosai, dan tun da nake da shi ba mu taɓa faɗa da shi ba.
Eh, kuma ga shi dai iyayenka da nasa duk 'yan uwa ne.
'Yan uwa ne.
Wa da ƙani ne ko ya da ƙanwa?
Shi kakansa ne ƙanin kakana.
Eh.
Yanda abin yake, to duk gida ɗaya suke zaune.
Eh, baya iya bacci idan ya ganka a cikin wannan yanayi.
Wallahi ban san lokacin da yake bacci ba, dan sai na yi bacci.
Eh.
Kuma muna tare ko abu ne na ce ina so baya iya cewa baya so. Gwara ni wani lokacin abu bai mun ba ma zan iya cewa a'a, amma Eh, amma shi baya iya cewa a'a.
Za ka iya cewa bai maka ba. Zai iya biye maka duk da ko ya san abin bai masa ba.
Gaskiya muna tare da shi, da yake shi gaskiya ya fi ni ilimi sosai.
Eh.
Sai dai in gani yayi abu ba daidai ba ne, to shi ne wannan ba zai yarda da shi ba. Amma ban da wannan yana iya.
Ilimin me kake cewa ya fi ka?
Ilimin addini, tunda ya sauke.
Ya sauke Ƙur'ani a lokacin.
A lokacin ma shi yake koyan karatu. A lokacin eh.
Oh, shi wannan ɗin.
To daga nan matsalolin suka ci gaba da faruwa gaskiya, daga nan na zama mutum wani irin mutum kamar ba nutsuwa haka a tattare da ni. Kullum tunane tunane, karatu ma na daina ɗauka. Ina zuwa makaranta a lokacin amma karatu ma bana ɗauka.
Karatun allo. To bokon ma a lokacin ai baka gama ba.
Eh, bana. Eh, a lokacin ma na yi na wannan shi ma a lokacin bokon duk daidai na ɗaukan komai.
Ka daina ganewa ko ka daina zuwa?
Na daina ganewa, ina zuwa dan shi ma Bokon ina zuwa aji ma malami ya zo ya fita ban san me ya ce ba.
Amma in ka je ba za ka gane. Duk da wannan son karatun naka a lokacin tunda kai ka kai kanka ai.
Eh, sakamakon idan da aka yi abu ai yana fita ma za su zo su wasu ba su fahimta ba, ni zan fahimtar da su gashi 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 tun daga wannan
Tunda ka ce kakan zo wucewa ma ka ɗauki abu.
Eh, da yawa wanda ba suka san ni a makarantun ma haka za su tambaya me kaza, in ce ban sani ba, sai su ta mamaki. To ba su yadda ba sai da suka ga in an zo exam haka za su ga sakamakon da ba na faɗuwa ya zama ina faɗuwa. Sai suka yadda da wannan, kuma ga yanayin walwalar da mutum da nutsuwa. Shiga mutane ma na daina kwata-kwata saboda ba na iya shiga mutane.
To ko a lokacin ko depression ne, ciwon damuwa ya kama ka ne na sanadiyar bambanci da wasu abubuwa da ake nuna maka, ko me ke faruwa?
Eh, gaskiya dai matsalar da bazan iya cewa gashi ba, amma dai matsala a lokacin ni kaina na san na shiga matsala. Kuma ba wanda zai iya bambance matsalar. Tunda abin ya da ya bibiye ni sosai, yanzu da da ne shekarun baya biyu ma lokacin da na ma magana zan zo. Da na zo ba zan iya, ba lalle na iya wannan shirin ba.
A lokacin?
Eh.
Tunda na san gaskiya kusan an wuce ma shekara 2 kana bi kana cewa za ka zo, za ka zo, za ka zo, kuma za ka taso ne daga guri mai nisa.
Eh, gaskiya da na zo ma bai zama lalle.
A lokacin ba dole ne ka iya ba.
Eh, saboda ba na iya shiga mutane ma da wannan kuma yanayin damuwar dai da waye da tunani kuma manta abubuwan ma.
Wannan kwakwalwar taka a lokacin ta samu matsala.
Gaskiya kamar ba ita ba ce. Sai dai abin da aka yi shi a baya yana nan gaskiya. Karamar karatu ban manta na da ba, amma wani ya shiga babu. Dan ita makarantar allon ina hadda. Malamin sai da akwai lokacin da na kwana 40 ban yi hadda ba. Ya tambaye ni lafiya, na ce lafiya ƙalau, a'a ba lafiya ba, kaza kaza. Sai ya ga idan ya koya min karatun ma in na zo mantawa nake. In ya faɗa na manta, in ya faɗa na manta.
Ko bai taɓa bibiya ya ga to wannan ɗalibin nasa wani hali yake ciki ba?
Eh, gaskiya dai banda wani malamin mu da ya taɓa bibiya, wani malamin Ingilishi ya tambaye ni ya ce ya ga bincika ya ce kaza, ya tambaye dai wannan ɗan waye, aka faɗa mai gashi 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 gashi, ya ce eh ba abin mamaki ban tunda ba da iyayensa yake tare ba.
Ya ce.
Eh, to daga nan shi ma ya watsar da abin. To haka dai muna ciki muna rayuwa. Ƙalubale shi ma daga wannan na shi wannan abokin na muna tare da shi. To shi ma sai nashi ƙalubalen ya taso.
To.
Shi ma ƙanin ba wannan ƙanin babarsa ne yake ba shi abinci a gida. Shi ma daga baya ya ce matar shi ta daina ba shi abincinsa.
To. Shi ba yana da iyaye ba?
Ba, yana da iyaye amma ba a garin suke ba.
Ba a garin suke ba. Mahaifiyarsa da mahaifinsa.
Eh.
Tunda dama kamar an kawo shi wajen kakarsa ce ko?
Eh, shi ma mahaifinsa ya rasu.
To.
To bayan mahaifinsa ya rasu sai aka kawo shi gun kakarsa. To shi ma kakar tasa ta rasu.
Kakar ma ta rasu.
Eh, sai shi namijin, to kaga ƙanin da shi ƙanin babar tasa shi yake ba kakansa abinci kuma ya ba shi. To ya ce a daina bashi. To daga baya sai na fara wani tunani. Duk abin da ya zo yi ina muna zaune lafiya lafiya he an samu wata matsala. Sai nake tunanin kamar ni ne ba ni da sa'a.
Kamar yaya?
Kamar mutum haka mara sa'a, duk abin da ya zo kana cikin kwanciyar hankali he wata matsalar ta shigo.
Ai ba mu gane ba, irin duk abin da za ku aikata kai da shi na ci gaba ko wani abu.
Misali a abu a karan kaina haka ko ta ɓangaren abincin. Ya zo lafiya lafiya ina samun abinci ina ci a kwanciyar hankali, yau wata matsala ta shigo wadda zan daina, zan shiga wata matsala dai har ila.
Tunda kafin ya zo kana samun abinci.
Eh, muna tare muna samun abinci, bayan nan bayan wannan mutanen sun tafi. Shi ai abincin da yake ɗaukowa tare muke ci.
Na gane, daga gidansu.
Daga gidansu. Eh.
To kuma gashi kuna tare an ce an ma daina bashi.
Shi ma an daina bashi.
Kuma abincin nan kila a nan kake samu har a ci a ƙoshi.
Sosai, tare muke cin abinci da To daga nan
Sai kake ganin kallon kanka a matsayin mara sa'a. To ai kai ne ko bai sa'a.
To daga haka muna haka dai aka ci gaba da tafiya, mun he muka ci gaba da fafutuka ni da shi, za mu nemo din da muka ji za mu nemo abinci mu ci.
Ya zama ku ne kaɗai kuke yawon fafutukan nemo ma kanku abincin?
Eh, gaskiya komai za mu yi kayan mu abinci.
Mahaifinka fa kai a wannan lokacin bai sauko ba?
Eh, gaskiya tunda a lokacin har yanzu a lokacin muna cikin wannan yanayin, in damuna ta zo ni ba ma da kwanciya hankali. Shine in damuna ta zo dole gonan nan sai ka je. Musamman
Wanda gonan da zaka je kai noma a baka kuɗin abinci.
Eh, to idan muka tashi za mu tafi gonar da safe ba zai ɗau kuɗin abincin ya baka ba. Dole ka je, in ka je ka yi aikin shi ma da yamma sai ya je in ya gani. To idan ya ga ka yi tukunna sai ya ɗauka ya baka.
Haka.
To kuma in sabanin in wani gun zaka je ko da aikin zaka je ka yi ai za a baka fiye da haka. Amma dai shi mahaifi ba wannan, shi yasa muke zuwa dole dai da damunan nan shi ma haka aka ci gaba da wannan ƙalubalen. Kuma a hakan idan na je ni neman kuɗi na dawo, su 'ya'yan da ta haifa a gidan ni nake kula da makarantarsu.
Su wannan matar mahaifinka?
Eh, ni nake kula da makarantar.
To ai wataƙila mai sauraro baka gaya mashi ya aka yi ka bar ma gidan wancan kaka naka ba.
Ina gidan. Ina gidan. Ina gidan kakana.
Ga gida ga gida ne?
Eh, gidan ba nisa.
Ga gidan kaka ga gidan mahaifinka.
Eh, duk zancen da ake yi abincin dare kullum a gidanmu nake ci.
A gidanku?
Eh.
Tana sa maka abincin kenan daga baya.
In ta zuba ma abincin na ci zan ɗau na kakan namun kawo mai.
Eh.
To amma akwai lokacin da idan na wuni ban ci abinci ba, in ta zuba ma abincin ma ba zan ƙoshi ba. To shi wannan abincin kakan namu da aka bani sai in cinye shi a hanya.
Sai ka cinye shi a hanya.
Sai in cinye shi a hanya. Idan na cinye sai in ɗauko, sai in ajiye kwana a zaure. Da safe dai na san nan za su zo su ɗauka.
Eh.
To shi ne.
To shi kakan naku duk da dai shi wataƙila yana da inda ake kawo mashi daban-daban.
Da yawa ba.
Eh.
To wani lokacin hakan na ɓata mai rai ma yana ɗauka ya bani abincin. Don yana zuwa ma ya kira ni ya ce in zaɓa. In an kawo, an kawo yana zaɓa.
Abincin.
Amma in na ɓata mai da yana iya in ya ci ma ya ce a maida.
A maida kar ma ka ci.
Eh, kan ma na ci na maida.
Eh.
To in na san ba ma shiri da yi haka Yana cikin fishin nan, to in na karɓo daga gidan nashi.
Wancan abincin.
Eh, sai in zauna in cinye. In kuma dama na ƙoshi zan kawo mai. To shi kuma dama kuma lokacin na san gidan namu ba a cika yin abinci na gargajiya haka ba. To shi kuma ya fi son wannan. Na san ma in ya kawo min, in na kawo ma cewa zai yi ɗauka in ci.
Kamar irin na gargajiya ƙila tuwo, ya fi son tuwo.
Eh, gaskiya ya fi son tuwo.
Eh, su kuma ƙila kullun shinkafa.
Eh, gaskiya, ko taliya, dan ba ma abin da ya tsana kamar taliya. Yana buɗewa ya rufe ya ce in ɗauka.
To kuma kai sai ka ga to tunda mun ka kai mashi ma ba ci zai ba.
Eh, in na kai mai na ɗaya ba ci zai yi ba. Sannan kuma in ba ma shirin nan ba zai ce in ɗauka ba. In yana fishi to yin cinye a hanya.
Sai ka cinye a hanya.
Eh.
To baka tsoron a lokacin idan aka tabbatar mai kai kake cinyewa, wancan tunani da yake da shi dama na cewar da zaran bai ga abinsa ba ya ce kai ka ɗauki. In ka ce ba haka ba ne ya ce munafuki. Baka tunanin kuma a lokacin da za a zo a ce mashi ai kai ake ana ba abincin nan kana cinyewa, kuma wata matsalar ta faru tsakaninku?
Eh, gaskiya a lokacin dai ba wani, ai na riga na san ba wani abu da za a yi wanda zai iya dawowa da cewa yau ba zai, in ya ga abu ba zai ce ni na ɗauka ba, babu shi. Ba abin da zai wanke ni a gunshi. Sannan kuma
Tunda dai ka sha kunun nan koko koko.
Gaskiya na sha a lokacin. To kuma ba abin da zai wanke ni. Ba abin da zai wanke ni, to shi yasa kawai in na tashi sai na yi.
To ka ce a can kana ɗaukar nauyin 'ya'yanta, ita wancan mata wanda kai kake gaya mana cewar ba masoyiyarka ba ce. Bilhassali ma kana ma zarginta ma da ta raba ka tsakaninka da mahaifinka. Kana fita ka je ka nemo ka ɗan yi sana'ar da za ka ci abinci, kuma ka ce kai kake ɗaukar nauyin 'ya'yanta. Yi ma masu sauraro bayani wani irin nauyin 'ya'yanta kake ɗauka.
'Ya'yanta na makaranta, misali uniform haka, school fees.
Makarantar boko?
Eh, da littattafai.
To an sa su ne tunda ai ka ce mana family ɗin ba a son karatun boko.
Eh, gaskiya an sa su.
Shi babanku ya sa su.
Ya sa su.
Tunda shi dama a labarin da ka ba mu a baya kamar yana ɗan son boko.
Eh, gaskiya daga baya zo ya bai damu da ita ba. Ba damu da ita ba sosai.
Tunda ai kai ma bai saka ba.
Eh, fiye da na addini gaskiya ya fi damuwa da karatu.
Kai a lokacin ma a baya ka taɓa nuna mai kana so ya saka, bai saka ba?
Eh, gaskiya bayan da na dawo dai sai dai in na ce
A daga baya can lokacin da yake son ka kana son sa.
Daga baya bayan dawowa ta gidan.
Eh, bayan dawowar ka gidan da ka taso daga gidan ita wancan mata 'yar uwarka.
Eh, bayan dawowa gidan sai dai kawai ban ma biya cika biya kan shi in ce kaza bai dai in ce ya bani zan yi abu. Zan sayi littafi kaza, zan sayi littafi kaza, yana ban gaskiya.
Kuma kana zuwa?
Eh, ina zuwa.
Kana zuwa makarantar boko a lokacin?
Eh, ko wani abu ne Eh, ko wani abu ne dai mu tafi da yayanmu, ko makarantar ma za a kai ni shi ya kai ni.
Tunda ka riga ka sa kanka.
To.
To ya aka yi kake ɗaukar nauyin 'ya'yanta tun daga mahaifin naku ga ita kan tana zargin ta cewar ta raba ka da mahaifi?
Eh, daga baya sai na ga shi hankalinsa ya karkata akan yaran.
Shi mahaifin?
Eh, sai na zama duk abin da na mai yana jin daɗi. To ni kuma Eh, ni kuma lokacin neman duk abin da zai ji daɗi nake yi.
In kai ma yaran. Haka.
Kawai sai na zama duk abin da suke so yaran sai na yi ci saboda in ya zo ya ce musu suka ce ya kawo kuɗin littafi kaza ko waye na bokon zai yi ta ja ko zai ce he gobe sai waye, to amma idan na Arabic ne suka zo direct ma zai ɗauka ya ba da. To sai na ga haka ni he na tare kamar ina ɓangaren bokon shi yana yin na Arabic ɗin he muke.
Kuma ya san kana yi.
Ya san ina yi tunda duk abin da ya zo zai faɗa ma zai ce zai faɗa musu zai ce na wannan.
Ko ya ce ku je wajen wani.
Eh, ba a tura ne dai itan.
Baya tura su su zo wajen ka?
Tunda daga baya bai sani bai da farko ma bai sani bai daga baya sani. In uniform ɗin su ya lalace har suka gama, in suka gama firamare za su yi ga jiniya duka gaba ɗaya. Komai uniform zan yi. Wani lokacin ma aikin da zan je na da akwai lokacin da shi ƙanin nawa kuɗin uniform ɗin kuɗin ƙarshe kuɗin 1,000 ake ba mu a leburanci muka je aikin gini. To abin da za a kashe 1,000 ne ina dawowa na ɗauka na bashi aka yi duk abin da za a yi da shi.
A wannan 1,000?
Eh, a wannan 1,000 ban rage.
Ita ta san kana yi?
Ta sani.
Me tana godiya?
Eh, gaskiya dan daga baya ma sai da ta zo har yanzu tana alfahari da ni fiye da wannan.
Dawa?
Dan yabo da waye.
Fiye da wa?
Fiye da wani duk daga 'ya'yanta ta ce kaza kaza.
Tana ganin cewar ka taimaki 'ya'yanta.
Sosai.
To kai a lokacin me baka ƙarfin gwiwar ka taimaki 'ya'yan nata duk da kai kana cewa ga wasu abubuwa da take maka na rashin kaman ba ta kula da kai?
Eh, ni a lokacin gaskiya musamman da 'yan uwana da mutane ma gaba ɗaya. In dai na ga abin da zan taimaki mutum ina iya yin shi ko ma menene.
In dai kana da hali.
Eh, dan ana hakan to yayata wacce ta ɗauke ni. To dama akwai lokacin da ta haihu ina garin. Akwai abubuwan da duk ba a yi ba haka na suna na me To da yake ƙauye ne sai ake ta maganganu, ake ta wannan. To ana wannan yanayin kuma sai ta zo ta haihu. Da zo ta haihu.
Ita yayar taka.
Eh, ana wannan yanayin shi babanmu ba lalle yayi wani abu gaskiya.
Tunda a lokacin duk ya shata muku layi har ita.
Eh, kuma akwai wani abu da take yi in tana so kai yayi abu, sai ta ce mai abun nan fa dole a yi.
Ita matar babanku.
matar Eh, shi kuma baya son abu a ce dole. To sai ta ce dole a yi saboda kar yayin. In ta ce dole a yi sai ya ce ba zai yi ba.
Kuma abin da take sa shi ta ce dole kila wani abu ne da ya shafe ku, ba wai ya shafe ta ba.
Eh, abin da ya shafe mu. Da ta zo ta sai ta haihu ta ce ai dole sai an mata yaji, dole sai an mata kayan sawa da na jinjiri da waye, ya ce ba zai Eh, sai ya ce ba zai yi ba.
Kayan fitar suna.
To ana haka dama ina banki a lokacin.
Kamar asusu.
Eh, to a lokacin bana ina tunanin bai fi ban ce so nake kai 5,000 akwai abin da zan yi da shi. Ko sai na ɗauko na fasa, da na fasa ya na ga 7,000.
To.
Na ga 7,000 a wata, akwai wata a gidan, sai na ce me za a, me da me za a siya? Ta faɗa mun da abin da a siya, na bata ta siya da abin sunan da abin da za a yi yajin da komai ta siya, aka je aka kai mata.
Aka kai mai uwar taka.
Eh. To tun daga wannan lokacin har wa yau komai kawai in dai ta haihu na waye ni zan mata kawai.
Ita yarka.
Eh.
Har yanzu ka ɗauki wannan nauyin.
Eh.
To shi wanka fa?
Eh, shi gaskiya na nan, shi ma da yake dai yanayin wannan kuma ga iyali shi ba a Eh, gaskiya ba ma ba wani.
Wani rayuwa.
Shi kansa wani lokacin ma ina mai. Shi kansa wani lokacin zan mai. Tun da
To kafin mu je nan wataƙila kar ka gaya mana matsayin da kake a halin yanzu. Mun ji lokacin da ka ce da kai da shi wannan ɗan uwa naka wanda kuke gida ɗaya an ce an daina saka mashi abinci. Sun kore shi daga gidan ne?
Eh, gaskiya kusan haka ne dai gaskiya, tunda mutum da yake matsayin a garin ba shi da wanda suka fi shi. Ba da wanda suka fi shi nan ne gidan wannan, to ƙarshe aka ce a daina ba shi abinci. Yana dai gidan yana zaune. Dan daga baya ma kayan sai da ya kwashe kai maƙota gidan ɗaya ƙanin kakar namu, tunda babban gida ne haka. Ko ina aka je ka rayuwa, ƙarshe nan ma muka je gidan wani lokacin in ban fita aiki ba a gidan ma muke zaune mai ɗinkin hulan mu, matar gidan ta gama abinci ita ma ta zuba mana. Wani lokacin kuma idan ni kaɗai ne bana iya tsayawa gaskiya. In ta gama abinci haka kafin ta gama sai in yi sauri na fita.
To me yasa?
Sai dai in an gama cin abinci an dawo sai in dawo. Wani lokacin kuma duk da haka ta ajiye ma in ka zo ita ce gashi.
Haka.
To haka muke rayuwa dai. Ana haka muna zaune a wannan wani lokacin abubuwan nan suka rufe wannan ƙauyen na yayata musamman da damuna ko kaka haka. In soɓo ya zo ina zuwa na aikin soɓo na dawo. To da haka muna haka muna zaune sai muka yi waya da shi wannan wanda ya taɓa zuwa gudun hijira.
Eh, wannan wanda ya zo maƙotanku.
Eh, sai yake ce min me kake yi? Ana har yanzu raken kake saida? Na ce yanzu ba ma abin da nake ci.
Tunda a lokacin da ya zo kana sai da rake.
Eh. Sai ya ce to ga garinmu ka zo, ga garinmu da yake da sana'o'i kala kala ka zo. Ya ce mai to. To a lokacin abun ma Wani local government ne a cikin jihar tamu.
Ina ne garin nasu a lokacin? Eh, jihar ku Gombe ko?
Eh, Yobe.
Yobe, Yobe.
To wani local government ne a cikin jihar tamu. To da aka yi haka da na faɗa mai, to ina da cikin wannan halin ne na cire ran akan mahaifinmu ba ma ya so na baya waye.
Masu sauraro fa na ɗan haska muku kamar yadda na gaya muku wannan ba Allah ba ma ɗan nan ba ne. Shi yasa wannan kar ku ce na yi saɓul da baka. Ina sana ɗan saka muku garin nasu Yobe. Yawa, to ka ce a lokacin menene?
Lokacin ina tunanin hi baban namu kuma ba ma ya so na. To ban yi tunani ba sai abin da ya ɗan ƙara kwantar mun da hankali ranar da zan je in same shi in faɗa mai zan je wannan garin. To ranar 'yan ta'adda sun je garin har sun sa wuta, sun sa ƙona kasuwar garin ma. Ya ji a rediyo.
Shi mahaifinku.
Eh, to da na je ni na faɗa mai zan je ɗin sai kama faɗa.
Shi mahaifinku.
Eh, ba ni da hankali ba zan je ba waye waye da na tashi. Bayan ya fita ne ma ita matar baban namu take ce mai kai ka san me ya faru yanzu ya gama ji a garin nan fa an sa wuta. An ƙone garin gaba ɗaya kuma yanzu ka zo ka ce mai za ka garin, ya ce ba za ni ba. To a nan na samu nutsuwa da kwanciyar hankali tunda har mutum ne ya ga matsala ce a can ya ce kan na je ai ya akwai wannan soyayya tana nan. To daga nan na ɗan fara samun nutsuwa.
Ka ɗan samu dama dama a jikinka.
Eh, sai na fara
A zuciyar cewar ashe fa har yanzu babanka yana son ka tunda gashi yana gudu maka matsala.
Sosai. To da aka yi haka Sai ban je ba gaskiya sai daga baya.
Sai baka je ɗin ba.
Daga baya dai still abu komai ya lafa. Sai na zo na same shi na ce zan je dai garin nan.
Shi mahaifinka.
Eh, sai ya ce to bai mun magana ba. Bayan kwana biyu ta yi tambaya yayi. Ya tambayi wanda suke zuwa garin, gari kaza kaza duk sati ana zuwa kasuwa.
Da yake akwai babbar kasuwar shanu. Duk sati ana zuwa gari kaza kaza, lafiya? Ya suka ce mai eh, lafiya ƙalau. Ya ce to washe gari ya ce in je. Har ya ban ma kuɗin mota.
To.
Lokacin ba ma da kuɗin motar, na ce to yaushe za ka tafi? Na ce eh, na nemi kuɗin motar. To in zai mana abu a lokacin baya yi a gabanta ba sakamakon da.
Eh, da ko a gabanta yana iya maka.
Sai ya zama kamar tsoro yake. Tsoro yake.
Eh, kuma shi ma abin da yake maka ɗin ba irin na da ba.
Ba irin na da ba gaskiya, ya zama dole kuma yi ma a ɓoye haka. Saboda akwai lokacin da ai lokacin da aka yi abin ai ban daina mata wannan abubuwan da nake mata na rashin ji a gidan ba.
Lokacin da aka yi da take wannan yanayin kamar raba ku?
Eh.
Kana still kana mata fa.
Eh.
Kana nuna gidanku ne.
Eh, to Eh, abin da ya faru na daina, akwai wata lokacin da na shigo ruwan wanke-wanke ne haka an ajiye da irin shinkafa a ci da me.
gidan mahaifinka ne.
Ina shiga gidan na yi bal da shi.
Kai bal da shi?
Eh, da na yi bal da shi ya zube, ina shigowa.
Shinkafar da shinkafa ta gaske a ciki koko irin an gama tsame shinkafar?
Eh, irin ruwan wanke-wanke da ya ba aka rasa shinkafa a ci ba. Sai na yi bal da shi, tana zuwa. Yana ga ya tashi, yana zuwa ya gani ya haka ya ɗauko tsintsiya ya yi waye.
Shi mahaifin?
Eh.
Ya tattara da kanshi.
Ya tattara ya waye, eh, to wannan abun ya dame ni, to daga nan tun daga nan.
Ka daina.
Sai na yi alƙawarin eh, na daina abun da dai zan ga abu.
Sanadiyar ka yi mata, kai kana tunanin ka ɓata mata rai, amma sai ya zo kuma shi ne.
Eh.
Nan ma fa akwai wani abu da ya kamata, wato ashe idan yaro yana so ya ɓata, idan kai mahaifi ya ga kai ne kuma ka shiga cikin abun, ashe abun yana damunsa kenan.
Wallahi sai abin ya dame ni, to tun daga nan ya na daina.
Sai ka daina.
Sai na daina.
Kake ganin to abun nan fa da kake ba kyau, tun daga shi a ƙarshe mahaifinka shine zai shiga tashi hankali.
Shi ne zai shiga tashin hankali.
Eh.
To sai na daina.
Haka.
To da muka yi haka sai na shirya. Ya ban kuɗin mota, yadda na fito ma ya biyo ni. Ya bani kuɗin motar gashi, to kuɗin motar ne shi kaɗai a lokacin da ni.